Ministan kuɗi da tattalin arziki Wale Edun ya gabatar da adadin kuɗaɗen da ake hasashen kashewa wajen aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa ga Shugaba Bola Tinubu. Edun tare da ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare Atiku Bagudu sun gabatar wa shugaban ƙasa Tinubu abubuwan da suka shafi sabon mafi ƙarancin albashi a ofishinsa da ke fadar shugaban ƙasa Abuja. Dikin zanta da manema labarai a fadar shugaban ƙasar bayan ganawarsa da shugaban ƙasa, Edun ya gabatar da batun kuma ya tabbatar da cewar babu wani abin fargaba. A cewar rahotanni, sabon mafi ƙarancin albashin da aka gabatar wa shugaban ƙasar shine naira 105,000, kwatankwacin dala 220 a wata ga ma'aikatan Najeriya, amma kuma shugaba Tinubu na duba yiwuwar amincewa da hakan. Idan muka koma ɓangaren majalisa, majalisar wakilai ta amince da ƙarin kuɗi naira biliyan 98.5 na shekarar 2024 ga gwamnatin tarayya. A kwanakin baya ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da ƙarin kasafin kuɗi ga majalisar dokokin ƙasar nan domin tantancewa, yana mai cewa an yi amfani da kuɗin ne domin kula da muhimman ababen more rayuwa. Shugaban kwamitin majalisar dokokin babban birnin tarayya, Honorable Aliyu Muktar Betara daga jam'iyyar APC a Borno, ya gabatar da rahoton kwamitin ga majalisar domin tantancewa. Aliyu ya ce kwamitin ya binciki jawabin da shugaban ƙasar ya gabatar kuma ya kai ga kammalawa cewar ana buƙatar kuɗin ne domin bunƙasa wasu kayayyakin more rayuwa a babban birnin tarayya. Majalisar Dokokin Jihar Jigawa ta amince da kashe naira biliyan 116 a matsayin kwarya-kwaryen kasafin kuɗi na jihar na shekarar 2024. Da yake ƙarin haske, kakakin majalisar dokokin jihar, Right Honorable Haruna Aliyu Dangyatin, ya ce majalisar ta duba ƙarin kasafin kuɗin da ɓangaren zartarwa ya aika bayan shawarar da kwamitin majalisar ya bayar. Ya bayyana cewa kwamitin kasafin kuɗi na majalisar a ƙarƙashin shugabancin Honorable Ibrahim Hamza ya ba da shawarar amincewa da ƙarin kasafin kuɗi na jiha da na ƙananan hukumomi domin baiwa ɓangaren zartarwa damar samar da ribar demokradiyya. A cewar shugaban majalisar, dangane da hawa farashin kayayyaki a halin yanzu, ɓangaren zartarwa na buƙatar ƙarin kuɗi domin samun damar gudanar da manyan ayyuka da ƙarfafa ayyukan yi wa jama'a aiki daidai da ajandar da gwamna Umar Namadi ya tanada mai guda 12 da aka tsara don ganin jihar Jigawa ta ci gaba da bunƙasa. Majalisar Wakilai ta ɗauki matakin kafa sabuwar jiha a shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan. 'Yan majalisar a zauren majalisar a zaman su na yau sun amince da zartar da ƙudurin dokar inda ya wuce karatu na farko na kafa jihar Ullo. Ƙudurin da ɗan majalisa mai wakiltar Idiota ta Arewa da Idiota ta Kudu na jihar Imo a majalisar tarayya, Ikenga Ugochinyere, da sauransu suka ɗauki nauyinsa, yanzu za a yi masa karatu na biyu. A cewar daftarin ƙudurin ƙirƙiro jihar Olu, zai sauya kundin tsarin mulkin ƙasar nan na shekarar 1999, wanda zai ƙara adadin jihohin ƙasar nan daga 36 zuwa 37. A nan ma majalisar wakilai ta kira ga gwamnatin tarayya da ta ƙara ƙaimi wajen ceto masu haƙar ma'adinan da suka makale a cikin wani rami a jihar Neja. Idan za a iya tunawa, a ranar Litinin 3 ga wannan watan ne kimanin ma'aikatan haƙar ma'adinai 50 ne suka makale a cikin wani rami a unguwar Galadima Kogo da ke ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja sakamakon mamakon ruwan sama. Ministan ma'adanai na ƙasa Dele Alake, a wata sanarwa da ya fitar a makon jiya, ya ce gwamnatin tarayya ta fara aikin ceto tare da haɗin gwiwar kamfanin haƙar ma'adanai African Minerals and Logistics Limited. Da ke gabatar da wani ƙuduri na gaggawa ga jama'a a zauren majalisar a zaman majalisar na ranar Alhamis, dan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar Shiroro da Rafi da Munya ta jihar Niger, Ismail Modibbo, ya nuna damuwarsa kan yadda wasu daga cikin masu haƙar ma'adinan har yanzu ba a ceto su ba.
Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya caccaki gwamnatin shugaban kasa Bola Tinubu kan dawo da biyan kuɗaɗen tallafin man fetur, duk da cewa ya faɗa 'yan Najeriya an daina biyan tallafin man. Atiku, wanda ya kasance ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023, ya yi zargin ne a cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na X jiya. Rahotanni daga kafafen yada labarai na baya-bayan nan sun bayyana cewar har yanzu gwamnatin tarayya na biyan tallafin man fetur duk da tsadarsa da ake samu akan kowace lita. Da ke tsokaci kan batun, Atiku ya ce batun cire tallafin man fetur ya zama wani abin kunya ga gwamnatin shugaban kasa Tinubu da jami'an gwamnatinsa. Wani lauya da ke fafutukar kare haƙƙin bil'adama Mike Ozekhome ya ce kamata ya a baiwa Nasir El Rufa'i damar kare gwamnatinsa a tuhumar da ake masa. An kafa kwamitin majalisar dokokin jihar Kaduna domin bincikar gwamnatin tsohon gwamnan jihar, inda ta gurfanar da El Rufa'i kan zargin cin hanci da rashawa tare kuma da bayar da wasu shawarwari. Sai dai Mike ya ce yayin da kwamitin ya yi aikin nasa, ya yi daidai da a baiwa El Rufa'i damar kare kansa daga tuhumar da ake masa. Lawan ya ce ba daidai ba ne a tuhumar mutum ta hanyar wakili, musamman ma a al'amari irin wannan. Tawagar lauyoyi da ke kare shugaban ƙungiyar masu fafutukar kafa a ƙasar Biafra IPOB Nnamdi Kanu ta miƙa hukunce-hukunce guda tara na shari'ar ga ofishin babban attorney janar na ƙasa. Shugaban tawagar, Barista Nnaemeka Ejiofor, ya shaida manema labarai a yau cewar hukuncin ya fito ne daga kotuna na cikin gida da na waje da suka bayar da umarnin a saki Kanu. An tsare Kanu tun bayan da aka dawo da shi daga ƙasar Kenya a watan Yunin 2021, kuma ya sake gurfana gaban kotu kan zargin da ke da alaƙa da ta'addanci. A zaman ƙarshe da aka yi a babban kotun tarayya da ke Abuja a ranar 20 ga watan Mayu, Kanu ya nuna rashin amincewarsa da a ci gaba da shari'ar da ake masa bisa zargin ta'addanci, yana mai cewar hakan ya saba wa yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa da Najeriya ta shiga. A ɓangaren tsaro kuwa, wasu mutane huɗu a jihar Neja sun nutse a ruwa yayin da suke tserarwa harin da 'yan bindiga suka kai a ƙauyen Gurmana da ke ƙaramar hukumar Shiroro. Mazauna unguwar suna amfani da kwale-kwale zuwa wani yanki domin fakewa daga hare-haren 'yan bindiga da suka mayar da ƙaramar hukumar mafakar gudanar da ayyukansu. An bayyana lamarin cewa lamarin ya faru ne a yau bayan da mazauna garin da suka gudu zuwa tsibirin jiya domin ɓuya suke suna komawa gida a lokacin da kwale-kwalen ya kife. An ce barayin sun kashe mutane uku a harin da suka kai a daren Laraba, inda suka yi awon gaba da shanu da mutane da dama a Basa kusa da Gurmana. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a yankin arewa maso yamma, yayin da fitaccen ɗan ta'addan nan Bello Turji ya musanta ikirarin da mahukuntan Nijar suka yi game da kama ɗaya daga cikin manyan kwamandojinsa, Katalla Baleri. A cikin wani sabon faifan bidiyo da wani mai sharhi kan harkokin tsaro kuma masani kan yaƙi da tada ƙayar baya Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na X a yau, Turji ya yi magana kai tsaye kan zargin kama Baleri da sojojin jamhuriyar Nijar suka yi a lokacin Operation Farautar Bushiya a ranar 28 ga watan Mayu. Da yake gabatar da Baleri tare da shi, Turji ya yi kakkausar suka ga ikirarin da sojojin suka yi na kama Baleri, kamar yadda ya kalubalance su da su tashi tsaye domin kama shi idan za su iya. A cewar rahoton tun da farko, babban hafsar rundunar Operation Farautar Bushiya, Kanar Muhammad Al-Mukhtar Sayud ne ya bayar da rahoton kama Balerin. Wasu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne sun kashe fasinjoji uku da ke kan hanyar Biyu zuwa Damaturu a jihar Yobe. A jiya ne maharan suka yi awon gaba da su a kan hanya kafin daga bisani su kashe su. Wani dan uwan ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa ya shaida gidan talabijin na ƙasa cewar lamarin ya faru ne a kusa da Kamuya da ke tsakanin Yobe da Borno da ke kan iyaka. Ya bayyana cewa uku daga cikin fasinjojin da Kiristoci ne aka sace, yayin da wasu kuma aka sako su.
Jami'an hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA sun kai sumame a otal ɗin Emirate da ke unguwar Ladipo a cikin garin Oshodi na jihar Lagos, inda aka kama wasu maniyata aikin haji suna shirin haɗiyar hodar Iblis gabanin tashinsu zuwa ƙasa mai tsarki a jiya. Waɗanda aka kama yayin samamin da hukumar leƙen asirin ta gudanar sun haɗa da Usman Kamaruddin mai shekaru 31, Olasukanmi Owolabi mai shekara 46 da Fata Yakini mai shekara 38 da wata mata Anyinla Kemi mai shekara 34. A cewar wata sanarwa da daraktan hukumar ta NDLEA Femi Babafemi ya fitar a yau, ya ce an sami mutanen huɗu a ɗakuna biyu na cikin otal ɗin, inda suka tanadi kwalayen hodar Iblis 200 mai nauyin kilogram 2.20 suna shirin haɗewa a lokacin da jami'an hukumar suka mamaye ɗakunan su. Shugaban hukumar ta NDLEA ya kuma bayyana cewar hukumar za ta haɗa kai da takwarorinta na ƙasar Saudiya don ganin an gano waɗanda aka keɓe domin yin safarar miyagun ƙwayoyi a kowane ɓangare na ƙasar. Haka zalika, hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa na kan ta ce an kama wasu 'yan Najeriya bakwai da ba su mallaki katin shaidar suna Nusuk ba. Ƙasar Saudiya ta ɓullo da katin Nusuk ne domin tantance mahajjatan da suka halasta zuwa aikin hajjin bana, domin daƙile sake faruwa abin da ya faru a bara, inda halamtattun alhazai suka mamaye sansanonin Mina, wanda ya sanya wasu 'yan Najeriya ba su samu damar yin abubuwan da suka biya kuɗi a kai ba. Wata takarda da aka fitar ta umarci hukumar jin daɗin alhazai ta jihohi da hannun mai kula da hukumar NAHCON a Maka, Dr. Aliyu Tanko, inda ta ce an kama mahajjatan ne a gaban otal ɗinsu da kuma daga jihohi biyu. Ya bayyana cewar shawarar ta zama mai mahimmanci saboda hukumomi za su ƙara tsamari wajen kama mutanen da ba su da katunan su yayin da watan Zulhajji zai fara nan ba da daɗewa ba. Darakta janar ta hukumar hana safarar mutane ta ƙasa NAPTIP, Farfesa Fatima Waziri Azi, ta ce a halin yanzu ana gudanar da bincike a wasu gidajen marayu da dama a faɗin ƙasar nan. Ta bayyana hakan ne a lokacin da take ansa tambayoyi yayin taron tattaunawa na kwana guda da wayar da kan al'umma kan cin zarafin jinsi, wanda hukumar ta shiryawa masu ruwa da tsaki na al'ummar Gwagwalada da ke babban birnin tarayya ranar Alhamis. Ta ce wasu gidajen marayu suna aikata laifuka da dama da za a iya alakanta su da safarar mutane. Don haka shugabar hukumar ta NAPTIP ta gargaɗi gidajen marayu da su taka tsantsan wajen gudanar da ayyukansu, tare da gargaɗin 'yan Najeriya da su taka tsantsan da ɗaukar jarirai daga irin waɗannan gidajen. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙetare, kwamitin masu fafutukar tabbatar da demokradiyya a ƙasar Sudan ya ba da rahoton cewar an kashe mutane sama da 104 a rana guda lokacin da dakarun sa kai suka kai hari a wani ƙauye, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗin ƙaruwar 'yan gudun hijira da kuma yunwa. Dakarun RSF, wacce ke yaƙi da sojojin ƙasar tun watan Afrilun 2023, a jiya sun kai hari a tsakiyar ƙauyen Wad al-Nura a cikin jihar Aljazira da ke ɗauke da manyan bindigogi, in ji kwamitin. A jiya ne dai aka rawaito cewar 'yan bindigar da ake fargabar sun kutsa cikin ƙauyen, inda suka yi sanadiyar asarar rayukan mutane da dama tare da tarwatsa jama'a. A shafukan sada zumunta, kwamitin ya ɗaɗa faifan bidiyo na abin da ya ce wani kabari ne a tsakanin jama'a, wanda ke nuna layuka na fararen kaya da aka shimfiɗa a cikin wani fili. Daga sauran sassan duniya, hukumar lafiya ta duniya ta tabbatar da cewar wani mutum ya mutu sakamakon kamuwa da cutar mura tsuntsaye a ƙasar Mexico, a karan farko da aka tabbatar da wani mutum da ya kamu da cutar. A cikin wata sanarwa da ta fitar, hukumar ta ce mutumin ɗan shekaru 59 wanda ya mutu a ranar 24 ga watan Afrilu bayan ya kamu da zazzaɓi da ƙarancin numfashi da gudawa da tashin zuciya.
Sanarwar ta ƙara da cewa mazaunin jihar ta Mexico na kwance a asibiti a birnin Mexico kuma ya rasu a wannan rana. Hukumomin lafiya na Mexico sun ba da rahoton da aka tabbatar ga hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar 23 ga watan Mayu bayan gudanar da gwaje-gwaje.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya ƙaddamar da asusun bunƙasa ƙanana da matsakaitan sana'o'i na jihar da ya kai naira biliyan 5 da kuma shirin bunƙasa kasuwanci na Dikko da kuma shirye-shiryen samar da iri mai inganci, wani shiri na ƙarfafa ƙanana da matsakaitan masana'antu a faɗin jihar. A cikin wannan shirye-shiryen za a samarwa da 'yan kasuwa tallafin kuɗi, ayyukan ci gaban kasuwanci da hanyoyin samun kasuwar siyar da kayayyakin su. Gwamna Raɗɗa, lokacin da yake ƙaddamar da shirin da aka gudanar a ɗakin taro na sakatariyar jihar Katsina, ya jaddada cewa ƙanana da matsakaitan sana'o'i su ne ƙashin bayan duk wani ci gaban tattalin arziki. Ya amince da alaƙar da ke tsakanin taɓarɓarewar tattalin arziki da rashin tsaro, yana mai jaddada cewar samar da damarmakin tattalin arziki ta hanyar bunƙasar ƙanana da matsakaitan sana'o'i zai haifar da samar da ayyukan yi, rage talauci da ƙarfafa tattalin arzikin cikin gida.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyoyin gasar Firemiya na ƙasar Ingila sun kaɗa ƙuri'a a yau don amincewa da ci gaba da amfani da na'urar VAR a gasar wasa mai zuwa. Ko da yake sanarwar bata ƙunshi alƙalman ƙuri'un da aka gudanar a babban taron shekara-shekara na gasar Firimiyar ba, ma BBC ta rawaito cewa ƙungiyoyi 19 cikin guda 20 na ƙungiyoyin sun kaɗa ƙuri'ar ci gaba da yin amfani da fasahar mai cike da cece-kuce. A halin da ake ciki kuma, a yau an yankewa wani mai goyon bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal hukuncin haramcin kallon ƙwallon ƙafa na tsawon shekaru 3 bayan da ya kara wani tsohon ɗan wasan Manchester United kai a wani mummunan hari na tashin hankali na rashin hankali. An samu Scott Law mai shekaru 43 da laifin cin zarafi na bai ɗaya bayan sun yi gama da Kane bayan nasarar da Arsenal ta samu a gasar Premier da United a filin wasa na Emirates a ranar 3 ga watan Satumba. Kane da wani kwararre a gidan talabijin Micah Richards suna tafiya domin yin bincike bayan wasan lokacin da harin ya faru. A nan kuma, ɗan wasa Novak Djokovic ya tabbatar a yau cewar an masa tiyata a gwiwarsa ta dama wanda ya ji rauni a gasar French Open, kuma aikin ya yi kyau, amma bai ba da lokacin dawowarsa wasa ba. Djokovic, wanda ya lashe gasar Grand Slam so 24, an tilasta masa janyewa kafin wasan su na kusa da na ƙarshe na Roland Garros wanda zai kara da Casper Ruud bayan da wata jijiya ta tsinke a gwiwarsa ta dama. Dan wasan mai shekaru 37 bai yi magana ko zai iya shiga gasar Wimbledon da za a fara a ranar 1 ga watan Yuli ba, amma ya ƙara da cewa zai iya ƙoƙarinsa don samun sauƙi da kuma dacewa da komawa filin wasa da wuri. Djokovic ya janye daga gasar French Open bayan da ya samu nasara a wasanni biyar da suka kara da Francisco Cerundolo, ya kuma zargi kotunan wasan Roland Garros da ke sanya 'yan wasa zamewa da ta'azzala matsalar.